Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 108. Cikin zafi ya yi maganar. Nan take Hilwa ta yadda da barinta gidan da akan ta bar addininta. Mahaifiyarta ta nemi ya yafe wa Hilwa amma ya ƙi, ko da sauraron ta. Sai ma ya rufe ta da faɗa saboda ita ce silar komai. Hilwa ta bar gidansu daga ita sai kayan da ke jikinta. Ni ba na nan sai da na dawo na samu labarin komai daga bakin Ruƙayya, wacce ta maida ni kamar babban abokinta. Na ba ta haƙuri na ba ta baki, amma ina kullum cikin ƙunci take da baƙin cikin rayuwa, saboda rashin 'yarta tilo ɗaya a duniya. Shi kansa King yana cikin ƙuncin sai dai bai bayyanar da nasa. Na yi wa Ruƙayya alƙawarin nemo ki amma ta ko'ina na duba kuma na sa an bincika ba mu same ki ba. A ɓangaren Hilwa tun da ta bar gidan iyayenta daga ita sai ƙananan kayan da ke jikinta waɗanda ta saba da su. Maza 'yan iska na ta kawo mata hari amma ta tsare kanta Allah ma ya tsare ta. Har a titi ta kwana amma ba ta ba su mutuncinta ba. Kwananta 3 a hanya tafiya kawai take yi daga ita sai kayan jikinta da picture ɗin mahaifiyarta wanda ke aljihun wandon da ke jikinta. A haka har Allah ya haɗa ta da wani kawalin mata wanda ya san Hajiya Magajiya, shi ne ya haɗa Hilwa da Magajiyar karuwai. Ta sa ya ma Hilwa biza ya kawo ta Najeriya gidan karuwai. Nan ne matsugunninta na farko kuma na ƙarshe. Ta haɗu da Amal da Kamila da Kankana ƙawar amana. Zuwanta gidan karuwai ya zamar wa Magajiya jari duk da ba ta taɓa ba da kanta ba ga ɗa namiji. Ta haɗu da Alhaji Sunusi ya ɗauki ɗawainiyarta ta komi, duk da bai taɓa saninta ba a matsayin ɗiya mace. A ɓangaren mahaifiyar Hilwa kam ta rayu a ƙuncin rashin ɗiyarta. A haka wata rana aka wayi gari gidansu ya kama da wuta ba a tsira da kowa ba a gidan, duk sun ƙone ƙurmus. Ta mutu tana addininta na Musulunci a ɓoye, amma ga zahiri ta yi wa King alƙawarin ta bar addininta. Tun bayan da ya gano ta ja 'yarsa ga Musulunci ya mata horo mai tsanani, kana ya hana ta yin addininta a zahiri, amma har ta mutu da addininta na Musulunci, sai dai ba ta san makomarta ba ga Ubangiji, na jimawar da ta yi ta aikata babban laifi na zina. Falon ya ɗauki shiru, Amma da kanta sai da ta yi hawaye. Kowa da ke falon sai da ya koka ba kamar ma Hilwa wacce ke ji kamar ranta zai fita. Amma kam wasu tunaninnika ta shiga haɗi da nazari. Ta kalli Abra wanda ya gama ba su bayani da harshen Turanci ta nemi buƙatar ta ga picture ɗin mahaifiyar Hilwa in yana da shi. Ba ɓata lokaci Abra ya danna malatsin wayarsa ya nuno picture ɗin mahaifiyar Hilwa da mahaifinta, wanda suka yi shi a tare ana saura shekaru 4 su bar duniya. Hajiya Maryam na ganin mahaifiyar Hilwa gabanta ya yanke ya faɗi. Ta amshi wayar daga hannun Abra ta duba da kyau. Sai da ta kalli hoton ta kuma kallo kana ta fashe da wani sabon kuka tana mai cewa, "Wallahi ƙanwata ce Ruƙayya ce cikinmu ɗaya." Amma ta fashe da matsanancin kuka. Falon duk suka shiga ruɗani musamman Hilwa. Ab-Ilal ido ya yi jawur soyayyar matarsa ta yawaita gare sa. Ya yi alfahari da ita na riƙe masa kanta da ta yi duk rintsi. Amma ta yi musu bayani sosai kan cewa Ruƙayya 'yar uwarta ce ta jini uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Su biyu iyayensu suka haifo a duniya. To fa haka Allah ke lamarinsa. Soyayyar Hilwa ta ƙaru ga Amma da Salwa ma, wacce daman tuni kamar jininta take ɗaukar ta. Farin ciki ya ruɓanya ga Hilwa. Ta yi rashin uwa amma a zahiri ga uwarta nan ta nan gabanta. Ta shiga zallar farin ciki. Abra ma ya yi farin ciki ya ce zai ba ta dukiyarta da ke a hannunsa. Hilwa ta ce ta ba sa ya raba wa mabuƙata Allah ya yafe wa iyayenta. Ranar nan aka wuni ana cikin damuwa da farin ciki duka. Washegari Amma ta kira iyayenta ta sanar da su komi da ya gudana. Sun shiga zallar farin ciki. The next day suka ɗaga zuwa Indiya da Abra da Hilwa da goganta, wanda ke ta ƙara manne mata kai ka ce zai maida ta ne a cikinsa. Sai Salwa wacce ita ma take cike da jin daɗin al'amarin nan da ya bayyana. Da suka isa Indiya iyayen Hajiya Maryam wato Alhaji Muhammad da Hajiya Kaltume sun ji daɗin ganin Hilwa da sauran jikokin nasu ma. Hilwa ta nema wa mahaifiyarta gafara a gun iyayenta sun yafe mata, sannan suka duƙufa a gun nema mata yafiya da rahama ga Sarki Mabuwayi, Ubangiji gagara misali. Daga nan Abra ya nufa tashi ƙasar da niyyar duk bayan kwana 2 zai rinƙa zuwa yana duba Hilwa. Satinsu 3 a ƙasar Indiya, Ab-Ilal ya gaza haƙuri sai da ya san yacce ya yi ya ja Hilwa zuwa hotel ɗin garin. Ta sha wahala sosai don wuni ya yi yana abu ɗaya da ƙyar ya bar ta. Ta taɓa jikinta ta ji ko ya ƙara ɓallo mata ruwa sai an mata ɗinki ta fashe masa da kuka ya hau lallaminta kamar wani lusari. Ya mata wanka yana ba ta haƙuri ya shirya ta zuwa gida. A hanya ma sai haƙurin yake ba ta har suka isa. Amma ta same ta a ɗaki kan ina ta je kunya ta rufe ta. Ga jikinta na mata ciwo, ga shi ya farke mata ƙofar jikinta.
Ƙasa ta yi da kanta ta gaza cewa Ammu komai. Tun shigowarta da ta wuce su a falon gidan Ammu ta gano tafiyarta ta canza, don haka ta umarce ta da ta kwanta ta duba ta. Cikin kunya Hilwa ta kwanta, Ammu ta duba ta, ta ga Abilal ya ƙara ɓallo ruwa. Nan ta hau ma Hilwa jaraba sai da ta mata tas-tas kana ta ce ta tashi su je asibitin da ke cikin gidan. Kasancewar mahaifiyarsu ma likita ce akwai asibiti a gidan. Hilwa ta tashi suka nufi asibitin ta duba ta da kyau ta mata ɗinki, a nan ta fahimci tana da ɗan ƙaramin ciki. Farin ciki wai kar ku so ku binciki zuciyar Ammi. Ta samu Abilal ta mata tas, sannan ta masa warning kan kada ya ƙara kusantar Hilwa, saboda ƙaramin cikin jikinta. Wayyo farin ciki wai Abilal ya rasa ina zai sa ransa ya ji daɗi. Sai da ya sujjada ga Ubangiji, washegari ya tashi da azumin farin ciki. Hilwa kam bata san ma tana da ciki ba har suka yi wata ɗaya a ƙasar suka dawo Najeriya. Wata iriyar kulawa Amma ke bata sai da ta fara jin motsi a cikinta ta shiga damuwa. Ta gaya wa Salwa, ita ke shaida mata ciki ne da ita. Ita ta sha ma ta sani. Farin ciki wai ya kama Hilwa ta ma Ubangijinta godiya da kyautarsa a gare ta. Sam cikin bai sa ta laulayi sai dai ta yi wata iriyar rama ta ban mamaki. Amma tana ci tana sha sai dai ba yawa. Sannan sai ta zaɓi abin da take so take ci. Abilal kullum yana manne da ita a side ɗin Ammi. Sai dai Amma kullum cikin masa warning take kan in ya zubar da cikin gun maitarsa ba ruwanta. Abilal ya natsu saboda shi ma ya ɗora son duniya a kan cikin. Ko da ya ɗan keɓe da ita sai dai ya ɗan yi romancing amma bai kusantar ta duk da a ransa ya fi so ya ji shi yana kusantar ta. Cikinta na watanni 4 ta ɗan fara jin dama-dama. Alhaji Babba da Hajiya Ƙarama duk after 2 days suna hanyar zuwa gidan don diba lafiyar Hilwa. A fari Hajiya Ƙarama ce ke zirya da abubuwan maƙulashe irin na mai ciki. Daga baya ta gaya wa Alhaji Babba, ai kuwa ziryar ta kama su har shi da iyalansa. Musamman Hajiya Zee da jininsu ya haɗu da Hilwa. Duk da ba wai ta daina son Abilal ba ne har yanzu, sai dai tana ta addu'ar Allah ya yaye mata, don ta san zunubi take yi. Ana haka aka sa ranar bikin Salwa da Alhassan. A gidan Ammi aka yi taron komai, Hajiya Juwairiyya ma nan ta zo ta tare aka yi biki aka gama. Amarya da ango suka tare cikin danƙareren gidansu na alfarma, sabo dal. Alhassan ya gina mata. Ai kuwa ya zage ya kwashi romon amarci mai tattare da budurci. Kowa ya watse bayan an gama biki, sai fatan zaman lafiya ake musu. Mu ma muka ce Allah ya ba da zaman lafiya. Zuwa yanzu cikin Hilwa na watanni 8. Abilal sai siye-siye yake yi na kayan jarirai kama daga jinsin mace zuwa jinsin namiji. Duk da har yanzu hoto bai nuna me za a haifa ba, amma tun cikin na watanni 5 ya bar ƙasar zuwa ƙasashe daban-daban. Ya yi siyayyar babies da uwar baby, musamman bra ya fi ƙaunarsu a ransa. Hajiya ƙarama ma tuni ta yi wa jarirai da uwarsu akwatuna dozin uku. Alhaji Babba ma haka, tun baby na ciki ake ba ta kyaututtukar dukiya na baby. Hajiya Juwairiyya ma ba a bar ta a baya ba, haka Salwa ma, wacce ita ma ke ɗauke da cikin 3 months. Sir Abra ma ya taka tashi bazar da kuɗaɗe tun kafin ma a haihu. Time to time yakan zo ya duba Hilwa, haka Hajiya Juwairiyya ma, zuwa yanzu ai tana gidan. Amma ma ba ta zuwa ko aiki, tuni ta ajiye aikinta tun cikin Hilwa na 4 months. Cikin hikimar Ubangiji ta shiga watan haihuwarta da kwana ɗaya, ta yi naƙuda da daddare ta santalo 'ya'yanta 'yan uku. Ƙuda na barci. Amma ta amshi haihuwar tata ta sauka lafiya. Sai da safe ma gogon da ya shigo kawai ya ga jarirai ɗaya, biyu har uku, mace ɗaya maza biyu. Nan ya zube ya hau jero wa Ubangiji sujjada ta godiya ya ga baby ɗinsa kuma lafiya lau ga uwarsu ma lau-lau, tana ta barci. Ya zauna gefenta ya manna mata kiss kana ya tsire ta da ido cikin kallon sha'awa mai tattare da su. Da jin yacce take barcin ya san barcin gajiya ne, nan ya fara shaidawa Amma shi dai a nema wa babies madara a ba su, saboda shi kar a sha masa nono. Amma ta watso masa ashar dole ya ja bakinsa ya yi shiru. Kunya ta rufe Amma ga shi gidan cike yake da ɗimbin jama'a, waɗanda aka kira aka sanar da su tuni duk sun hallara. Salwa da Hajiya ƙarama sun riga kowa zuwa, kana Alhaji Babba ko kunya bai ji ya kama 'ya'yan ya riƙe ya ƙi ba wa kowa. Sai da uwarsu ta tashi za su sha nono kana ya ba da su aka fiddo ana ba su. Abilal ya ji tsigar jikinsa ya tashi, da wasa-wasa sai da ya matse ta ya faki ido ya shafo mata breast. Hilwa ta bi shi da ido, ya kashe mata ido ɗaya. Na gode sosai da kika yi haƙuri da juriyar haifa min waɗannan Larabawan masu kama da ke. Na gode sosai, ina son ki, Allah ya ba ki haƙurin shayarwa, ki warke in ci gaba da inda na tsaya. Ai an miki ɗinki ko, ya faɗi yana ƙoƙarin shafo ƙasanta ta ture masa hannu, gudun kada ya sa ta a kunya a cikin jama'a.
Ranar suna yara suka ci sunan Alhaji Murtala wato Alhaji Babba da sunan Alhaji Abubakar mahaifin Ab'ilal, sai Baby mace ta ci sunan Ruƙayya, sunan mahaifiyar Hilwa, daman duk ciki Baby macen ce kawai ke kama da ita. Suna aka yi na gani na faɗa, angon ƙarni ya ɓarar da naira iya naira. Sun shiga sun fita sai kyaututtuka manya ake rabawa ga jama'a. Su ma suna ta shigowa da abubuwan arziki, mai jego da Baby sai shiga suke yi suna canzawa, duk bayan awa ɗaya sai sun sauya ado. Aka gama komai lafiya taro ya watse. Bayan arba'in mai jego ta sha gyara sosai da magungunan mata, daman ga shi miji a hannu a hannu yake. Suka tare a gidansu bayan arba'in da kwana 5. Da ƙyar Amma ta ba shi matarsa suka tare, shi ma sai da ya matsa ta ga alamar zai iya danne ta ma a gabanta, don haka ta ba shi ita bayan ta masa nasihohi masu kama ta haɗa ta da nani mai kula da babies, kasancewar ba su da nisa. Ta ce duk safiya a rinƙa kawo mata jikokin nata waɗanda ake wa laƙani da Aryan shi ne Murtala, sai Khalid shi ne Abubakar, sai macen ita Hibba ake ce mata. Ranar da suka tare kwana ya yi yana gurzarta, tun tana ihu har ta koma na wahala. Zama na amana suke yi da soyayyar junansu, komi na duniyarsa ya mallaka wa Hilwa da yaransa, kullum yana nan ya tare a jikinta, ko aiki ne wani zuwa ya tare a jikin 'yar Dande. Hajiya ƙarama da Hajiya Salwa da Hajiya Juwairiya kullum suna gidan Amma ziryar ganin Babies sabida kullum suna gidanta. Ana haka Salwa ta haihu ɗiyarta mace aka sa mata sunan Hilwa, daman sunanta Hilwa ne ba wani ɓoyayyen suna. Ai ko Baby ta sha kyaututtuka na alfarma a gun ubansu. Shekaru 2 suka shuɗe zuriyar Hajiya Ammu na cikin farin ciki da annashuwa. Ab'ilal ne zuwa ko'ina, in ma zai je Kano to sai dai da iyalinsa, duk inda za su je suna tare yana manne da ita. Wata rana sun je mall ita da Ab'ilal suka haɗu da Kankana da zabgegiyar jallabiya milk sai carbi a hannunsa yana ta lazumi. Shi ma ya zo siyayya ne na kayayyakin da yake sawa a shagon salon ɗinsa. Tuni ya shiryu ya daina daudu ya koma namijinsa ya tsaya a D ɗinsa ɗaya kawai wato daba. Yana ganin Hilwa ya matso zai rungume ta domin kuwa ya gane ta. Hilwa ta ja da baya saboda ta san halin mijinta da kishin mutuwa. Shi ma Kankana wanda ya koma Hafiz yanzu ya ja da baya suka gaisa cikin mutunci. Ab'ilal da ke tsaye ya haɗa rai da babies biyu a hannunsa sai ɗayar macen na hannun Hilwa. Tuni ya gane Kankana shi ya sa ya haɗa rai. Kawai ya danne wa ransa ne da ya bari suna gaisawar saboda Hilwa ta nemi izininsa. Hilwa ta tambaye shi ina su Amal da Kamala, ya fashe da kuka ya shaida mata. Ai Kamala ta mutu ta hanyar hatsarin mota. Amal kuma ta koma gidan iyayenta, gidan Dandin ma an rushe shi saboda canjin gwamnati. Magajiya kam tuni ta yi hauka tana nan ma tana bin titi. Ta manne wa ƙofar shagon salon ɗinsa kullum ga ta rundumemiya. Wasu lokutan ma ita ke korar masa mutane da sun ganta ba su zuwa. Ya yi ya yi ta daina zuwar masa amma ina ta ƙi dainawa kamar nan aka binne mahaifarta. Ya ƙarashe da fashewa da kuka, saboda zaman na Magajiya a bakin ƙofar shagon salon ɗinsa ba ƙaramin haifar masa da musiba yake yi ba. Hilwa ta bi shi da ido har yanzu dai daudun ba ta gama sakinsa ba. Hilwa ta yi jimamin rashin Kamila sannan ta ce duk inda ya ga Amal ya ce tana gaida ta. Ta nuna masa arzikin yaran da Allah ya ba ta 'yan uku waɗanda ke ta tafiyarsu ma ko'ina. Akwai dai ubansu bai so ana barinsu suna tafiya shi ya sa suka ɗauke su. Kankana ya taya ta murna, ta ce ya biyo ta mota. Bayan sun gama siyayyarsu ta ba shi cek na kuɗi kimanin miliyan 3. Ab'ilal ya ƙara masa da miliyan 30. Nan ƙasa Kankana ya zube yana mai yi musu godiya. Hilwa ta ce ba komi. Ta ba wa Kankana kad ɗin mijinta ta ce ya rinƙa kiranta ta lambarsa suna gaisawa. Ai ko Kankana ya ji daɗi kuma ya gode wa Allah. Ya tafi yana murna ya dawo salon ɗinsa ya kira asibitin mahaukata suka kwashi Magajiya. Ya fantama shi ma ya yi kuɗi. Daman ɗan Taure da Baraka sun dawo shagonsa da aiki. Ai ko ya yi musu sha tara ta arziki sannan ya shaida musu daga Hajiya Hilwa. Nan suka cika ta da addu'a ta alheri. Tuni suka ƙara shiryuwa Baraka da ɗan Taure suka yi aurensu cikin aminci. Hilwa kullum cikin gine-gine take na masallatai da bohol da islamiyoyi kan Allah ya isar da ladar ga uwarta mahaifiya, kullum cikin mata addu'a take yi. Daman kullum cikin sallar dare take in ta samu uban 'yan jarabar ya bar ta. Ba tana so ta yi azumi ba dama saboda nacin shi. Ai ko ya mulka uwar ƙiba, ga dukiya da kwanciyar hankali bai da wata damuwa. Matarsa na ta ƙara ɗaura su a hanya madaidaiciya.
Shekarar 'yan uku biyu Hilwa ba ta samu ciki ba Abilal ya shiga zargin ko dai fulanin take yi. Ai ko kullum sai sun yi faɗa ita da shi saboda zargin nan da yake mata. Dama in ransa ya ɓaci bai iya magana ba, ai ko har yanzu haka yake. Ya yi faɗan ya yi zagin kuma ya neme ta da daddare. Haka nan sai ta yi haƙuri ta bashi, ta ɗauki hakan a ita ce ƙaddararta ta aure. Daman kowacce mace ba ta rasa ƙalubale a ɗakin mijinta, duk ko soyayyar mijin nata gare ta. Har sai da Amma ta gano halin da suke ciki ta kira Abi ta masa faɗa sannan ta masa bayanin kan Hilwa ba ta shan komi, kawai Allah ne bai kawo cikin ba kamar yadda yake so. To shi ne fa ya ɗan sassauta. A shekarar duk iyalan kama daga kan Amma, Salau, Alhassan, Hilwa, Abi da yaransu kaf-kaf da Alhaji Babba da iyalinsa da Hajiya Juwairiya ma suka ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. Daga can Abi ya ce za su je honeymoon ɗinsa shi da Hilwa ɗinsa, wacce ta ƙara cika fam ta zama mace ita mace irin matan nan da suka isa da miji. A nan sai mu ce Allah ya bar ƙauna kuma ya dawo da masoyan gidajensu lafiya, inda rabo a yi cikin a can. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na 'Yar Dande Ce. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, don kam sai dai neman yafiyar don ku akwai kusa-kusai. Darasin kuma da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana like, ku yi share. Mun gode sosai sosai. Ina ganin comments naku ina jin daɗi. To Allah ya bar zaman tare kuma Allah ya bar zumunci. Na gode sosai sosai.